Sanin kowa ne dai kowane zamani da irin salon da yake zuwa, inda a wannan zamanin idan mai kallo yana bibiyan kafafen sada zumunta ya san abin da ya fi ɗaukan hankali, wato shi ne za ka ga matashi ko matashiya tana tiƙar rawa ko kuma tana koyon wani salo na wani jarumi ko kuma irin dai siffan na wani dai mutum haka. Ita dai burinta idan ta yi shi, shi ne ta saka faifan bidiyon nan nata a kafar sada zumunta, wanda yin hakan ba ƙaramin ɗaukan hankali yake ba. Wa'insu ya burge su, wa'insu kuma ya ba su haushi. Za ka iya barin matarka ta sanya faifan bidiyonta a kafar sada zumunta da ake yayi a wannan zamani?
Akan wane dalili zan barta? Ai ban ga dalilin da zan barta ba. Matata ce fa.
Kana da sha'awar ka sanya faifan bidiyonka a kafar sada zumunta?
A'a, gaskiya ni da yake ina da kishi ba zan yarda ba gaskiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. A yau Dimokuraɗiyya TV ya tanadar muku shiri na musamman domin ku matasa, wato rayuwar matasa. A don haka ne ma sanin kowa ne dai matasa su ne al'umma, aka ce idan babu matasa kamar babu al'umma ne. A yau shirin rayuwar matasa zai duba ne akan wata ɗabi'a ko kuma in ce mai salo da a wannan zamani ake yayi, wadda take ganin cewa ko kuma matashin da yake ganin cewa shi fa in har bai yi wannan faifan bidiyon ya sanya shi a kafan sada zumunta ba, kamar ma bai cika shi wani irin ɗan gaye ba ne ko kuma ‘yar gayu. A don haka ne ya sa Dimokuraɗiyya TV ta tanadi lokaci na musamman domin ku masu kallo, ta yi wannan kuma ta ji ra'ayoyin al'umma akan wannan, akan batu na sanya faifan bidiyo a kafafen sada zumunta. Sai in ce mu haɗu mu bi Dimokuraɗiyya TV domin jin ra'ayoyin al'umman gari akan wannan batu.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Za ka iya barin matarka ta sanya faifan bidiyonta a kafar sada zumunta?
Wa kai, rufa mu asiri. Ai bari in gaya miki Hajiya, wannan social media da ke ji bala'i ce. Kuma za muka duba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce at the youth ba zai shiga aljanna ba wanda bai da kishi, wanda bai kishin matarsa. Ta yaya ina zan bar mata kanwata ma ba za ta shiga ba, ba za ta yi social media ba balle ta sa hotonta.
To ba ka gani a wannan karon mata sun maida wajen nuna abubuwan da suke yi?
Eh, ni abin da na lura kai shine illa rashin kishi. Dan da suna da mafaɗa ba za su je su shiga social media balle su sa hotunan su ko wani bidiyo ba.
Akan wane dalili zan barta? Ai ban ga dalilin da zan barta ba. Matata ce fa. Hurumi na ne. Ai bai kamata a ce wani ya gane min tsiraicin mata ba. Balantana har in barta ta ringa sa hotunanta a social media. Ai haramci ne tsakani da Allah.
Gaskiya ba ni da ra'ayin haka. Ba ni da ra'ayi saboda ya saɓa ma koyarwarmu na addinin Musulunci. Domin mu ba muna tafiya ba ne kara zube. Wato muna da jagora. Addininmu yana da foundation. Wato muna da tsani wanda akwai abin da muke koyi da shi. Shine abin da Allah ya sanar da annabi, annabi kuma ya sanar da mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ni dai kan ba zan iya ba, kuma Allah tsare ni ma da irin wannan, domin ba mutuncin 'ya mace bace kuma ba darajarta bace ta fito social media tana sa hoto haka, tana wani irin shiga wai zamani. Mata yanzu suna ganin in ba sun irin wannan abubuwa, you know, kin gane, sai su ga irin kamar kansu bai waye ba ko kuma an bar su a baya. So wannan dai gaskiya ba mutunci a 'ya mace kuma ba daraja a 'ya mace.
A'a, ba zan bari ba, saboda ya saɓa wa al'ada ya kuma saɓa wa addinina. Ba zan bar ta ba.
Menene hujjanka da yasa ba za ka bar ta ba?
Eh, hujjar kenan saboda ya saɓa wa addini ya kuma saɓa wa al'adata. Kuma abu ne mai zubar da mutunci. Za ga duk darajar mace in ta yi wannan sai ki ga darajarta ta zube a al'umma kuma addininta. Wannan shi ne.
Za ki iya barin saurayinki ya sanya faifan bidiyon shi a kafar sada zumunta ba tare da kin ji wani abu ba?
A'a, gaskiya ni da yake ina da kishi ba zan yarda ba gaskiya. Saboda most of mutane a nan suke ganin maka saurayi su ji ya musu. To ni kuma gaskiya ban haɗa saurayina da kowa ba.
Isa ba zan yadda ba gaskiya. Kuma ban ba ma matan da suke sawa ba don sha'awa ko wani abu, ban ba su wai irin wai su ce wai dan a san saurayin su a san a ni ba, gaskiya ba tsari na ba kenan. Kuma ni ina musu nasiha cewa gaskiya su bar ma wannan, ba tsari ba ne. Gara ma an kana so kai ka sa kanka, ka sa kanka saboda nishaɗi.
Za ka iya barin budurwarka ta sanya faifan bidiyon ta?
Gaskiya ba zan bari ba saboda ina da kishi, kuma tun yanzu ne ya kamata ace na fara kishi a kanta. Ba ma a faifan bidiyo ba, hatta irin wannan hotunan da mata suke sa a kan status na waya, gaskiya zan yi kishi idan ta sa. Saboda ban san mutane nawa ba ne za su gani, wasu ma za su yi saving har ta kai ga sun sa a wannan. A haka ne za ki ga hoton mace yana yawo, ki ta ganinsa a wurare inda ma bai kamata ba.
Za ka iya barin budurwarka ta sanya faifan bidiyonta a kafar sada zumunta na zumunci?
Gaskiya ni gaskiya ba zan iya yadda ba, saboda gaskiya ni mutum ne mai kishi. Kuma in dai har tana so na, ita ma tana kishi na, bai kamata ace tana tallan ma duniya kowa ya ganta ba. Wannan gaskiya bai dace ba a musulma, kuma a al'adance gaskiya bai kamata a ce mace tana wannan abubuwan ba.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Ra'ayoyin wasu matasa kenan da kuka kalla daga Dimokuraɗiyya TV, inda suka bayyana mana abin da ya sanya su suke saka faifan bidiyon su a kafafen sada zumunta. Sai dai wasu sun bayyana cewa, sai dai hakan waɗansu suna ganin cewa yin haka babban laifi ne, sakamakon aure da yawa ya mutu. Waɗansu ko da bai mutun ba, ana gab da ya mutu, ya haifar da ɗarɗar a zamantakewansu. Yayin da ɗayan ɓangaren kuma suke ganin cewa wannan saka faifan bidiyo a kafar sada zumunta nishaɗi ne kawai zalla ko kuma hauka cikin hankali, inda suka ce za ka ga wata ko wani yana fama da damuwa, da zaran ya baje ya tiƙi rawar shi ko kuma ya kwaikwayi muryan wani jarumi da ya saka a kafar sada zumunta, da zaran ya ga irin ana ta bibiyan shi ko ana ta mai magana a kan shi, sai wannan damuwan gabaki ɗaya ta fita. To duniya, nan gaba ba mu san da wani irin salo za ki zo mana ba. A madadin wanda ya sada ni da ku, Sani Hamza Funtuwa, sai shugaban shirin Mustapha Haruna Khalifa, ni Firdausi Yusuf Sharif da na shirya da na gabatar nake cewa mu kasance a mako mai zuwa daga Dimokuraɗiyya TV domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin a cikin rayuwar matasa.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.